Haka zai je wurin abokai ya an sorance saboda dai ta ce tana so ya faranta.
Wannan kin san ɗawainiyar ya riga ya dawo hannun. Kuma zai mata ne ko dan wannan ribar nashi da yake so ya sa.
Oh.
Da yake so ya samu.
Wato ba ita yake ba shi yake ma kenan kike so ki ce?
Aha, ribar ne kenan.
A'a, ni fa har yanzu fa ban yadda ba. Tsakani da Allah mata suna samun riba fiye da tunani. Kin ga a gida akwai abubuwa da yawa da mata ba sa yi, amma idan aka ce yau an yi aure sai mace ta nuna maka ita kawai a shagwaɓe take. Ni ban son kaza, ni kaza nake so, ni baka mun kaza ba. Wata ran ma kawai za a waye gari ta ce ma ba ta jin yi mai magana.
To ai ina zuwa.
Kawai mulki ya taso.
Ai ribar kenan da aka gaya miki. Ai ribar tun da har ya riga shi ya burin shi ya cika. Har ya auro shi ya riga ya zo gidan shi kuma haka nan dama zai ɗauka mu dama mata ai ƴan lallaba ne.
Tunda ta zo gidan shi. Eh to amma inda ita ya zama ita ce ta ci riba, tunda ai ita ce in ta faɗa sai an mata. Shi kuwa da zai kinga shi cikin wahala yake.
Ina shi. To.
To masu kallon mu, kuna jin da yadda tattaunawar namu yake kasancewa, kuma na tabbata idan da za a ba da dama a ce su ma su shigo cikin shirin kai tsaye su faɗi albarkacin bakin su, ko wanne ne ya fi samun riba, kowa za ki ji dalilansa daban-daban kasancewa.
To aure na san.